An tambaye shi game da aka zo jawabi game da abin da ya shafi aljama'a. Wato aljama'a, tunda annabi ya ce alaikum bil jama'a. Sai Abdullahi dan Mas'ud yake cewa duk wanda ya kasance akan gaskiya ko da shi ɗaya ne, to sunan shi jama'a. Duk yawan mutane kuma idan ba akan gaskiya suke ba, to ya zama taron tsintsiya ne, babu wa ba shara. Sannan ba a auna gaskiya, ba a auna gaskiya da mutane, sai dai ana auna mutane ne da wa? Da gaskiya. An fahimta? Kamar yadda wasu malamai suke cewa wa'riful haqq ta'rifu ahlahu. Ka san gaskiyar tukuna sannan kafin ka san suwaye masu wa masu gaskiya. To wannan yake nuna maka cewa duk yadda al'umma za su lalace, to Allah zai tsare wasu bayansa, wanda duk bayan shekara 100 Allah zai tada wani jajirtatte ya sake jaddada wannan addini. Duk lokacin da wasu suka yi collapse, suka kwanta dama da hagu, addinin sai kamar zai mutu. To a daidai wannan lokaci sai Allah ya sake tado da wani, sai dada abin sabo, sai zai ma gallabe wayanda suke marasa gaskiya. Bari ba ku misali. A Sheikh Uthman bin Fodi rahmatullahi alai, lokacin da ya taso mujaddadi ake ce mishi. Me ma'anar mujaddadi? Mai jaddada addinin Allah da sunna da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan shuɗewar Sheikh Uthman bin Fodi, sai mutane suka fara komawa menene? Sai aka koma gargajiyanci, wanda abin da ya zo ya yaƙa gargajiyancin don ya tabbatar da musulunci zalla. Da haka ya yaƙi sarakunan arewa, ya yaƙi maguzawa. Bayan tafiyarsa sai mutane suka fara koma gidan jiya. Ana nan ana nan sai Allah ya tayar da su Malam Abubakar Gumi. Su Malam Abubakar Gumi suka tashi, su Sheikh Ismail Idris, sai suka ci gaba da da'awa don jaddadawa, don jaddada sunna a doron ƙasar Najeriya baki ɗaya. Ha? Malam Abubakar Gumi shi ma ya ƙyanƙyashewa. Da Malam Abubakar Gumi ya tafi, gani ake ai an gama. Sai Allah ya taso da su Malam Ja'far. Ya taso da su Malam Ja'far, ya taso da su Malam Albani. Allah ya gafarta musu. Su ma suka tashi suka fara gwagwarmaya. Wato ina baka misali dan ka gane cewa ba yadda za a addini ya mutu, ba yadda za a yi gaskiya a ce an neme ta an rasa, ko masu karantar da ita ko masu waye. Su ma da aka zo aka kashe su, gani ake ai abin ya riga ya gama. Ana Nana nan kuma yau gashi ire-iren su da yawa sun taso. Allah ta'ala ya kara musu lafiya. To haka abin yake. Lokacin da Yahudawa suka ƙwace masallacin Qudus, lokacin tana hannunsu ga baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, wannan masallacin suke da ragamarta, sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya tashi sai turowa Khalifa Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Da ya tashi sai yaki ya baza su, ya karɓa masallaci a hannunsu. Sai zamana an waye gari Falastinu tana da yanci, masallacin Qudus yana da wa? Yana da yanci. Musulmai suke juya ragamarta. Bayan Sayyidina Umar ya kwanta, su sai suka sake kwacewa. Sai Allah ya sake tada wani ana ce mishi Salahuddin al-Ayyubi, shi ma ya tashi ya sake kwaco masallaci a hannunsu. Wannan duka hadisin yana nuna maka cewa la tazalu isabatun min ummati yuqatiluna alal haqqi la yadurruhum man khalafahum. Ba za a gushe ba, wasu al'umma ta suna nan za su yi ta gwagwarmaya don tabbatar da gaskiya. Ba duk wanda ya saba musu hakan baya damun su, har sai kiyama ta zo ta same su a haka. Ba za a gushe ba, ana ci gaba da samun masu yi, masu yi. Yanzu a nahiyar Turai da Allah ya taro da Sheikh Ahmad Deedat, sai suka ga Sheikh Ahmad Deedat ya dame su, yana muƙabala da su, yana ƙalubalantarsu da abubuwan da ba za su iya Ba za su iya ba shi amsoshi a kai ba. Suna ganin Ahmad Deedat ya dame su. Da Ahmad Deedat ya kwanta, sai Allah ta dodawa Dr. Zakir Naik. To sai ya zamanto da ya taso kuma sai taka sai dama Ahmad Deedat din shi shanye. A yayin da shi Ahmad Deedat yakan ɗauko Bible ne ya duba, shi kuma da ka zai kawo shi. Ya haddace Qur'ani, ya haddace Bible, ya haddace abubuwa da yawa da littafai na Hinduism. To haka wannan addinin zai ta tafiya duk bayan shekara 100 Allah yana tadawa. Yana tada mujaddadai, suna jaddadawa. Suna jaddada wannan addini har sai Allah ya cika al'amarinsa, kamar yadda Allah ya ce huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, sai ce me li yuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Allah shi ya aiko da wannan addini domin ya tsora shi kan sauran addinai, ya zama addinin musulunci shine jagaba. Allah ya isa shaida game da haka. Sannan inda yake cewa la yadurruhum man khalafahum, yana nufin cewa idan kana abu dan Allah, to wanda ya saba maka kan abin da kake yi baya damun ka. Daga lokacin da kake yin abu dan Allah, ya zama na cewa masu zargin ka na zargin ka sai ka damu. To wannan yake nuna cewa alama ce da yake nuna ba dan Allah kake ba. Ko kuma mutane sai suka zarge ka sai ka daina. Ali bin Abi Talib rahma radiyallahu anhu yana cewa yin abu dan mutane su yaba maka shirka ce, riya ce, riya ce. Sannan barin abu dan kar mutane su zarge ka ya ce shirka ce. Wancan riya ce, yin abu dan mutane su yaba maka. Wannan kuma barin abu dan mutane kar su zarge ka shirka ne. Domin yanzu ka yadda ka saba musu dan ka fusatawa mahaliccinka. To idan har mutum da yake yi abu dan Allah, to ya san dole akwai mutane biyu da za su kalubalance shi. Akwai mai yabanka, akwai mai wa mai zaginka. Ƙa'ida ne wannan. Akwai mai yabanka, akwai mai zaginka. A duk lokacin da aka waye gari kai ka fi son har ma masu zaginka ma sun fi amfananka. Eh, haka ne. Galibi wanda yake zaginka ka fi amfanuwa da shi sama da wanda yake yabanka. Za ka ce me dalili? Ba gane ba? Za ka ce me dalili? Ba? Yanzu wanda yake zaginka, idan ya tashi zaginka, zai dinga duba ina kurakuranka suke ne. Kun lura? Zai dinga duba ina kurakuranka suke sai ta zagi. Kai kuma kana da hankali sai ka riƙa duba kurakuran kana gyarawa. A yayin da shi kuma mai banka zai rufe ido akan wa kurakuranka, daidanka ne zai ta ambata har ka manta kana da kuskure. Da Allah, da wanda ka fi amfana? Da mai zaginka. Zama kuma bai da yawa mutane wanda hikimar ta buye musu. Amma mai a zagin ka akan abin da kake na alheri ya fi amfanan ka sama da wanda yake yabanka. In ka gane haka, ka gane. Saboda shi mai zagin ka duk inda kai kuskure sai ya fito ya faɗa. Kai kuma gana da hankali sai ka ɗauka kawa ka gyara. Kaga ka amfana. Amma shi mai yabanka ba yadda za a idan ya ga kuskuren ka sai ya rufe. Ba zai yadda ka san wannan kuskuren ba. Yasa ake cewa idan Allah ya nufi shugaba da alheri, idan Allah ya nufe ka da alheri, sai Allah ya buɗe idan ka kai ta ganin kusakuranka. Idan Allah ya buɗe idan ka kana ganin kurakuranka sai kai ta gyarawa. Idan ko Allah baya nufin ka ga alheri sai ya rufewa. Sai ya rufe idan ka, ba za ka dinga ganin kuskurenka ba. Har sai ka kai bakin boda ko sai ka rabta. Kun bayyana abin da kyau? Na'am, wa alaikum salam.
Idan shi mai zagi ya yi zagi a kan abin da ba haka ba ne.
Idan mai zagi, shi mai zagi akan abin da kake na alheri, zagin shi in ma ya zama ɗayan biyu ne. Kun fahimta? In ma ya zama wa ɗayan biyu ne. Idan ya zage ka akan abin, idan aka ji an zage ka kan wani abu, to ka tsaya kar fushi ya ɗebe ka, ka tsaya ka natsu. Abinda wannan ya zage ka akai kai, kun fahimta? Abin da ya aibanta ka akai kai, eh na yi. To yanzu me ya kamata ka yi? Kar ka damu da zagin, ka gyara kawai. Kun lura? Idan kuma ya zama na ba ka yi ba, ya aibanta ka da shi, Nan ma baka faɗa ba, ya rage ma zunubai masu yawa. Domin ya aibanta ka akan abin da baka aikata ba. To kaga kamar ya ma kazafi. A daidai wannan lokaci kuma sai a lafciwa zunubanka a zuba masa. Kaga ba duka fafaduwa. Jama'a, kuma yanzu.